أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu ikon mu taru a nan a cikin masallaci na Agga Islamic Center da yake nan Yola, wanda kuma insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram, wanda muke za mu shiga babi na Juma'a, babul Jumu'ati. A yau Laraba 29 ga watan Jimada Ula, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 2021. Insha Allah, kamar yadda muka sani, shi sallan Juma'a mafiyanci malaman sun tafi kan cewa wajibi ne, fardu ain. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa shine ranar da tafi alkhairi a cikin dukkan ranaku. Kamar yadda malamai suke cewa duk wani abu da Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa da shi yana nuna maka darajan shi ko ɗaukakan shi ko girman shi. To nan sai malaman tafsiri suka yi cewa Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da Juma'a ko kuwa ranar Juma'a wajen faɗinsa wa shahidin wa mashhud. Malaman tafsiri ko Abu Huraira yake cewa al-yawmul maw'ud yawmal qiyama wa shahidin kuma yawmul juma'a, shine ranar Juma'a da Allah ya rantsuwa da shi, sai ce wa shahidin wa mashhud. A shahidin ya ce shine ranar Juma'a, mashhud kuma ranar Arfa. To sai Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa da shi domin ya nuna mana mai falalash. Sannan Allah subhanahu ta'ala yake ce mana duk lokacin da aka kira sallah na Juma'a, ko wanda kuka yi imani yan kira sallan ranar Juma'a, to ku tafi zuwa ga ambaton Allah, sannan ku bar saye da sayarwa. Wannan shi ya fi muku alkhairi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wani wuni wanda rana zai fito ko ya faɗi wanda ya kai falalar ranar Juma'a. Don haka ranar Juma'a ita ce wacce tafi falala. Sannan a cikinta ne Allah subhanahu ta'ala ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana cewa akwai wani lokaci na musamman duk wani bawan Allah da ya dace da wannan lokacin yana addu'a, to Allah subhanahu ta'ala zai amsa mishi wannan addu'ar tashi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana a ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam alaihi salam, kuma ka ranar Juma'a ka shigar da shi aljanna, a wannan ranar kuma ya fito daga cikin aljanna ko ka fitar da shi daga aljanna. Sannan tashin kiyama bai zai yi ba sai a wannan ranar Juma'a ne. Don haka Juma'a Allah subhanahu ta'ala ya tara mata abubuwa masu yawa masu falala, wanda duk wanda yake da lafiya yana mazaunin gida, to ba daidai ba ne a ce ya zauna lokacin Juma'a ya shige shi.
Sannan kuma mu abun da muke mafi yawanci abun da muke rasawa shine kuma muna zuwa juma'an amma ba ma zuwa da wuri. Wannan shine babban matsalan da muke da shi a yanzu. Mutum bai zai zo juma'a ba sai lokacin da liman ya hau kan mimbari zai zo. Sabbai ba haka suka tafi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ranar juma'a sai ya lissafa su sa'o'i guda biyar. Ya ce duk mutumin da ya zo a sa'a ta farko za a ba shi ladan kamar ya yi sadaka da raƙuma. Duk wanda ya zo da wuri kenan ya samu sa'a ta farko, to ladan da za a ba shi wannan lada na attendance ne kawai na zuwanka da wuri. Don manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kowace ƙofa akwai mala'iku suna zaune suna da riƙe da fayil. Duk mutumin da ya shigo cikin masallaci to suna rubuta sunan shi, suna rubuta sunan shi har sai lokacin da liman ya hau kan mimbari. To daga nan su ma sai su rufe mai fayil nasu su zauna suna sauraron kuɗuba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya zo a sa'a ta farko to ladan da za a ba shi ne kamar ya yi sadaka da raƙuma ko raƙumi. Ka yi sadaka kamar raƙumi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda ya zo a sa'a ta biyu shi kuma za a ba shi ladan kamar ya yi sadaka da saniya. Kaga mai sa'a na farko ya fi mai na biyu, kuma haka zai ringa ta tafiya ana ta ragewa gwargwadon zuwanka da wuri, gwargwadon yawan ladarka. Sannan yake cewa wanda ya zo a sa'a ta uku za a ba shi gwargwadon ya yi sadaka da rago, kama ce ka yi sadaka ne da rago. Sannan wanda ya zo a sa'a ta huɗu shi kuma za a ba shi lada gwargwadon wanda ya sadaka da kaza. A sa'a ta biyar ta ƙarshe ita ce za a baka ladan kama wanda ya sadaka da ƙwain kaza. To daga nan idan imam ya hau kan mimbari to shi kenan baka da wannan lada na attendance ɗin. Duk wanda yake bari har liman ya riga shi zuwa juma'a to shi ya asara wannan attendance na sallan juma'a. Ba za a sa sunanka wannan fayil ɗin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku suna tsaya kowace ƙofa, duk wanda ya shigo kwa suna rubuta sunan shi, su rubuta sunan shi. Wanda ya so a sa'a ta farko a sa shi, sa'a ta biyu, sa'a ta uku, ta huɗu, ta biyar. Lokacin da liman ya zo ya hau mimbari to shikenan an rufe wannan fayil ɗin. Don haka lalle mu yi ƙoƙari mu kasance muna zuwa masallaci da wuri, kuma mu saurari kuduban da ake yi. Bayan mun zo da wuri masallaci to kuma an hana ka ka yi magana, kai ka cewa wani ya shiru ma an hana ka, sai dai ga wanda yake aiki ko don maslahan gyaran masallaci ko kuma wani abu dai wanda yake aiki dole ne ya yi shi a wannan lokaci. To wannan sai mu cire shi. Misali mu ce ɗan agaji, kaga su sukan tsaya su yi aiki, su yi kaza, su yi kaza. Wataƙila ma wani zai zo ya ɓata sahu, su zo su ce a gyara kaza da kaza. Amma kai dai da ka zo kana juma'a ba wani aikin da kake, ka zo na kai shiru, shi ake buƙata. Ka zo da wuri ka riga liman zuwa, sa'annan kuma in ka zo ka zauna ka yi shiru. Sa'annan kuma kar ka ringa tsallake mutane. In kana son sahun gaba to abin da ya kamata shine sai ka zo da wuri.
Sai ka zo da wuri, amma kar ka zo sahu bai sahu ya cika ka ringa tsallake mutane kana tattaka wuyayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana wannan. Sai mutum ya zo na inda sahu ya kare. To wannan shine abun da ya kamata mu ringa yi. Amma gaskiya da yawan mu yanzu ko ladan ƙwayin ma ba sa samu. Kai wani ba kudban ba ma sai an kusanta da iƙama yake zuwa masallaci, ko kwana iƙama zai shigo. Ana iƙama za ka ga mutane suna shigowa masallaci. Kuma za ka ga mafi yawanci wannan ɗin kawai kamar mun da shi shine al'adarmu. Mutum bai zai taho masallaci ba ko da baya komai. Bari a ce a yau wa tun da yau juma'a ne bari in shirya da wurin taho masallaci. A'a, yana zaune watakila ma hira yake ko kuwa ba abun da yake, yana zaune kawai. Sai ya jira ya gani ƙarfe 1:30 ta yi, inda ana sallah 1:30, sai ya ga ƙarfe 1:20 sai ya taho. Yana shigowa watakila kafe na fila ma an ta da ya kama a yi sallah ya tafi, shikenan kawai. To don haka abun da ya fi shine mutum ya taho masallaci da wuri. Ka zo ka ji kudba, wazin da ake nan ka ringa jin shi. Don me yasa? Zai amfanar da kai. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tunatar, domin ta tunatarwa tana mai amfanar da mumini. Idan za ka zo kana zuwa irin wannan wuraren karatutukan, dole za ka ga da yardan Allah za ka ga halayenka sun canja, abubuwanka kuwa za su canja, za ka san addini. Amma wallahi wani lokaci rashin sanin addini sai ka ga mutane abu mai sauƙi su dawo da shi da wahala. Rashin sanin addini. Abun da bai taka kara ya karya ba sai zai karya mishi mai itaciya. Don haka mu yi ƙoƙari mu ringa halatta wuraren karatuttuka. Mutane da yawa wai don ko ya zo ya zo na ji wa'azin ne ba su, Allahu alam. To in ma dai baka ji wa'azi a nan duniya ba, za ka je lahira inda za a ce muku mai alam yatikum nadhir, shi mai gargaɗi bai zo muku ba. In ka je kana ba da uzuri, mala'iku za su tambaye ka alam yatikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? To gashi na ta yi. Masallacin juma'a bai zai shiga cika ba sai liman ya shigo masallaci. Mafi yawanci masallatai sai liman ya fara yana kan mimbari yana kudba, nan ne za ka ga an zo an cika masallaci. To da haka duk wanda ya ka yawa kan shi mai rowa, ka hana kanka lada, musamman in kai talaka ne, kaga sai ƙara kai sammako ka zo da wuri. Don me yasa? Kar kai biyu babu, kai ba ba da sadaka ba, kai ba zuwa da wuri ba, kuma a baka ladan attendance wanda aka ce za a baka ladan kai mai sadaka da raƙuma in ka zo da wuri. Idan baka da kuɗi gashi an baka hanyar da zaka samu mai lada. Amma sai ka ga kuma duk da haka mu ba mu damu ba, ba sadaka ba kuma zuwa masallacin da wuri. Don haka masallaci ana buƙatar mutum ya zuwa sa'a ta farko ake buƙatan ka cikin masallaci. Wannan shine za ka samu full attendance, a ɗauki attendance naka ku ne na farko. Don haka ya kamata mu lura mu gyara. Wannan ba haka ake buƙata ba. Duk mutumin da bai da uzuri to ya taho masallaci da wuri shi ya fi mishi.
Ka zo na kai karatun Alkur'ani ko ka ringa nafiloli, matuƙar lokacin hana nafila bai ba ko kai ta yin su. Tun daga wanda ya zo da wuri, watakila zai yi rana bai zawali ba, rana na tsakiya na zaune a wuri a cikin masallaci ne. Don haka mu kyautata, Allah subhanahu ta'ala sai ya kyautata mana. Don haka mu cire wannan al'ada a cikin rayukanmu, kasancewa ba ma zuwa masallaci da wuri Juma'a, muna asara ne mai girma. Duk wanda ya rasa sa'a ta farko ya rasa ladan ya yi sadaka da raƙumi, wanda ya rasa na biyu ya yi rasa na mai sadaka da shanu, haka na uku rago, na huɗu wannan kaza, na biyar na ƙarshe kuma shine mai ƙwai. Don haka ana buƙatar mutum ya zo masallaci da wuri. Sannan kuma an samu hadisi daga Tariq bin Shihab yake cewa wani mutum daga Yahudawa ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce mishi, ya amiral muminin, akwai wata aya a cikin littafin ku kuna karanta ta? Yake cewa da kanmu mu Yahuda wannan ayan ta sauka, to za mu riƙi wannan ayar ta kasance ranar da ta sauka mu ɗauke shi idi, mu ɗauke shi rana na musamman. Sai na Umar yake ce mishi, wace aya ce? Sai ke ce mishi mai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yace a yau na cika muku addinin ku, sannan kuma na sanya wani waraditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku da addini musulunci ya dawo shine mai addini na gaskiya. An cika addini, sannan kuwa aka cika mana dukkan ni'imomi, wa atmamtu alaikum ni'mati. Sai Sayyidina Umar yake ce mishi, kad araftu zalika al-yawm wal makan alladhi nazalat fihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'imun bi Arafa yawm al-jumu'ah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce mishi, hakika na san ranar da aka sokar da wannan ayar, sannan kuma na san wurin da aka sokar da wannan aya. Sai ke cewa lallai ta sauka ga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, yana tsaye a Arafa kuma ranar Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Arfan da yayi ranar Juma'a shi yayi. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin haji sau ɗaya, to sai ya zo ya mai kuma arfan shi sai ya kasance ranar Juma'a yayi. Don haka sai ke cewa wannan ranan ita ce ranar Juma'a aka soke wannan aya ne. To mu duba mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya cika mana addinin mu, sannan kuma yake ya ciko mana dukkan nimomi, sannan yarda mana da addini musulunci ya dawo mana addini. Wannan kyauta ne mai yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba al'umma manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya tabbatar mana da addinin musulunci. Sai ke cewa kuma babu wani addini da zai karɓa ranar gobe kiyama sai musulunci. Don haka ranar Juma'a tana da falala masu yawa wanda duk mutumin da ya tsaya ya kula zai samu lada masu yawa kamar da muka faɗa hadisi da ya gabata. Sa'annan kuma akwai wani lokaci na musamman wanda in kai addu'a za a amsa maka addu'ar. Duk mutumin da aka same shi yana tsaye yana karanta ko kuma yana karatu ko yana addu'a wannan lokaci, to addu'ansa za a karɓa.
Sannan yake cewa kuma ba a ɗaukar ranar Juma'a da wata nafila na musamman ko kuma azumi, ba a yi, sai dai za ka yi ta salati annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ne abin da aka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mai mu yawaita mai yi mishi salati ranar Juma'a tun daga dare. Yanzu misali a ce gobe ne Juma'a, to daga yanzu sai ka fara mai salati wa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shine abin da ake buƙata. Amma ba ka ce za ka je ka tsaya kana wani su qiyamul layl, kana nafiloli na musamman na wannan rana, sai dai wanda ka saba sai ka je ka yi ta yin su. Ko kuma azumi, musamman azumi kan ma an karhanta ka mai azumi ranar Juma'a, sai dai idan ya dace da wani azumin da kake na ka saba da shi, ba wani na musamman ka ɗauke shi ba. Malam suka ce kamar rana Arfa idan ya kasance ran Juma'a sai kai azuminka, ko kuma ranar irin mutumin da ya saba yana azumi yau gobe sha, azumin Annabi Dawud alaihi salam, ko irin sittatu Shawwalin kana so ka jera su sai ya fada cikin Juma'a, wannan ba matsala ba ne. Amma ka ɗauki Juma'a kawai musamman ka ce za ka azumce ta, to nan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan kuma ana so mutum a karanta suratul Sajida da suratul Insan a ranar Juma'a sallah asubahi. Mutum ya karanta suratul Sajida da kuma ita ce alif lamin tanzilul kitab, ko kuma hal ata, a raka ta biyu mutum ya karanta hal ata alal insan har zuwa ƙarshe. Sannan kuma mutum ya karanta suratul Kahf. Sannan ya yawaita yin addu'o'i a wannan rana ɗin, domin ana fatan a amsa maka addu'a. Kamar da muka faɗa, akwai lokaci na musamman wanda za a amsa maka. Duk mutumin da ya tsaya ya shagaltu yana ta addu'a wannan lokaci, to insha Allah ana fatan ya dace da wannan rana ɗin, sai ya kasance ya samu an amsa mishi addu'arsa. Sannan malamai suka ce hukuncin sallan Juma'a fardu ainin ne ala kulli muslimin, akan dukkan musulmi wajibi ne, kamar da Allah yake cewa alladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku wanda kuka yi imani, in an kira sallan Juma'a to ku yi sauri ku tafi zuwa ga ambaton Allah, sannan ku bar saye da sayarwa. In an yi kira sallan Juma'a na ƙarshe, to ba a buƙatan kuma saye da sayarwa. Kowa sai rufe shagon shi ko wajen kasuwancin shi sai ya tafi mai masallaci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallan Juma'a wajibi ne akan dukkan baligi ya tafi zuwa ga sallah ɗin. Sannan kuma ana buƙatan ya yi mai wanka kafin ya tafi. Sannan kuma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya bar juma'o'i guda uku, to hakika ya wulakantar da juma'a ne, ya raina shi. Ba buƙatar mutum har ya kai a sai juma'a guda ɗaya har biyu har uku ka ba su haka kawai ba da wani uzuri ba, sai ga wanda bai da lafiya ko matafiyi ko masu uzurruka. Don haka mutum ya yi ƙoƙari kar a sa shi cikin munafukai, ya kasance yana sallah ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutane guda huɗu ake ɗaga ƙafa a Juma'a: bawa wanda aka mallake shi, ko kuwa mace, ko yaro, ko marasa lafiya. Wannan guda huɗu su ne ba ce Juma'a wajibi ba ne a kansu. To amma kamar yaro, matuƙar musamman ya kasance Mutamayyiz, wanda yake bambanta, ya yi wayo, yakan iya bambanta abubuwa, to ya kamata a can taho da shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ku murci ƴaƴanku su yi sallah tun suna shekara 7. To kaga wannan yara da suka kai wannan shekarun sai a ɗauko su domin a koya musu, ran da suka girma ba za a samu matsalan cewa ba su zo sallan juma'a ba, don su saba a musu training tun suna ƙanana. Amma a san cewa ba wajibi ba ne su a kansu a wannan lokaci, sai dai kawai a kawo su domin a musu training, a hora su su iya su saba, domin kan ranar da suka girma ko su ce su ba za su iya zuwa sallan juma'a ba. Da haka yawanci ibadu akan koya yaro tun yana ƙarami domin ya saba kuma ya iya su, kar ya kasance ya girma kuma a neme shi a wannan wuri ya ce shi bai zai iya yi ba. Da haka wannan shine kaɗan abin da za mu faɗa a yanzu akan shi sallan juma'a ne. Za mu koma littafin hadisi na farko a babin, ya ce babul jumu'ati an Abdullahi bin Umar wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ala awadil minbar layantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'ati aw la yaktimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min al-ghafilin. Hadisi daga Abdullahi bin Umar da Abi Hurairata, Allah yarda da suke cewa annahuma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle cewa su sun ji manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yana cewa alal awadil minbar, akan minbari, la yantahiyanna Allah la yantahiyanna aqwamun an wadihimul jumu'at, lalle mutane su hannu daga barin juma'a, sallan juma'a, aw la yaktimanna Allahu ala qulubihim, ko Allah subhanahu ta'ala ya rufe zukatansu, ya shafe musu zukatansu, summa la yakunanna min al-ghafilin, sannan su kasance cikin rafkanannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane su kiyaye sallan juma'a. Idan mutum bai kiyaye sallan juma'a ba, to ya san cewa Allah subhanahu ta'ala zai toshe mishi zuciyarsa, zai fita tunda shi ya ce baya son ibada, to ana ji mishi tsoron zuciyarsa ta ƙeƙashe, ta bushe, ta da yana ganin juma'a ma ba komai ba ne, bai zai zo ya sallaci juma'a ɗin ba, sai mai da shi kawai ba abu ba ne, ba abu ne wanda yake da muhimmanci a gare shi ba. Don haka kenan barin juma'a zai ja mutum har ya dama baya zuwa a canjin juma'a ne. Mutum na bari kaɗan kaɗan har ya dama yana ganin kawai ya bar shi gaba ɗaya. To amma in kana zuwa dama shine mutum yana ibada kowane lokaci yana jin daɗin ibada ɗin. Amma kana nisantan shi sai ka dawo kuma ka ga yana baka wahala don baka yin shi. Sai da mutum ka ga abun da kai kake gani bai da wahala, shi kuma ya dawo mishi mai wahala. To don haka mutum in ya daina ibada zai zuciyar shi za ta yi ƙeƙashewa, ta bushe, ta da ba ta ganin muhimmancin ibadan da ya kamata ya yi. Sannan kuma ya ce daga ƙarshe kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa shi cikin mai mutumin zai kasance cikin wanda suka rafkana, ba su damu ba ko oho suke da ibada. Allah subhanahu ta'ala zai fita harkarsu, su kansu ba za su aikata abun da zai amfane su ba, za su bar aikin da zai amfanar da su, sannan kuma za su shagala da aikin da zai cutar da su. Don haka idan ka nisanci ibada, to sai ya dawo kuma mutum sai ya dawo mai ya koma kuma yana abubuwan da ba za su amfane shi ba.
Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa in mutum bai sharan masallaci ba, zai sharan mai kasuwa. Don haka mutum ya tsaya ya dage ya yaƙi zuciyarsa wajen bautan Allah subhanahu ta'ala. In kuma baya yin haka, to ana ji mishi tsoro zuciyar shi ta ƙeƙashe, ta bushe, ya kasance yana ganin ma ɓata lokaci ne a jiya mai sallah. Kuma a kuwa yanzu haka za ka samu su musulman suna ganin sallan da kake nan kana ɓata wa kanka lokaci. Don me yasa? Don sun nisa da mai karatu. Shi yasa kamar da muka faɗa da su cewa mutum yana halartar wurin karatu, to zuciyarsa za ta yi mai taushi, ya samu zuciyar a nan ne ake dama kankare tsatsanta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutum lokacin da yake laifi ana ɗiga mishi abu a zuciyarsa baki, ana ɗiga, ana ɗiga, ana ɗiga, har lokacin da zuciyar ta yi baki kirim, sai dama baya gani abun da yake laifi ne. To haka in ka bar sallan juma'a, in ka bar ɗaya, ka bar biyu, ka bar uku, sai ka gama kai juma'a ma ba damuwa ba ne. Wataƙila lokacin da mutum ya bar ɗaya sai ringa jin wani iri a zuciyarsa, amma daga ƙarshe sai ya dawo baya ma damuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutane su daina wulakantar da sallan juma'a, ko su daina ta, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya toshe zukatarsu din, ya kulle musu zukatarsu, sannan daga ƙarshe su kasance mutane gafalalu wanda ba su damu da mai addini ba. Don haka mutum ya yi ƙoƙarin shi wajen ibada, kar ya wasa da shi. In ka bar shi, shi ma zai barka. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya kai cewa wala takunu kalladhina nasullaha fansahum anfusahum. Idan mutum ya fita baya ibada, ya ga shi ba damuwan shi ba ne lahira, to Allah ma subhanahu ta'ala zai fita da shi, bai zai kasance cikin sha'anin shi ba. To amma mutum ya tsaya yana ibada, Allah subhanahu ta'ala wani wuri ya ce mutum bai zai gushe ba yana tsaye da nafila har sai ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya kasance jinka da ganinka da kafafuwanka da hannayenka, abinda za ka kama, Allah subhanahu ta'ala duk zai kiyaye maka su. To amma in kai nisa ka ce ka zaɓi duniya, Allah subhanahu ta'ala sai ya bar maka duniyar. Kamar da Allah yake cewa duk mutumin da yake son duniya, to sai mu bar mishi ita duniyar. Ka yi ta neman ta, ita kuwa kana binta tana guduwa har ta barka. Hadisi na gaba yake ce an Salamata bin al-Aqwa radiyallahu anhu qala kunna nusalli ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jumu'ata thumma nansarifu wa laysa lilhiqani zillun yustazallu bihi, muttafaqun alayhi. Wa fi lafzin li Muslim kunna nujammi'u ma'ahu idha zalat ash-shams thumma narji'u natatabba'u alfa'u. Yake cewa daga an Salmata, Allah yarda da shi, yake cewa kunna nusalli ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jumu'a, mun kasance muna sallan juma'a tare da manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Summa nansarifu, sannan sai mu tafi. Walaysa lil hiqani zillun yustazallu bihi, sannan za a samu a bango ko katanga wurin da ba inuwa a wannan lokacin da aka idar da sallah ɗin, wanda mutum zai zo ya zauna ya samu inuwa wanda zai zauna ya huta bayan an yi sallan juma'a ɗin kenan. Wannan ne wasu malamai suke tafiya cewa ana sallah kafin mai zawali shams, amma dai malamai mafi yawanci sun tafi suka ce sai mai lokacin azahar ake sallan juma'a ne. Ana ya ce suna sallah, amma gashi nan ka duba a jikin bango ba za ka ga mai inuwa ba inda mutum zai zauna, sai sun nemi wani wuri da za su zauna su samu inda za su yi mai su zauna domin su samu inuwa. Lokacin da aka idar da sallan juma'a din, To babu wani inuwa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a farkon muktari na mai azhar din, sai musu sallan juma'a har kuma a watsa babu wata inuwa wanda wani zai zo ce zai zo na yi mai ya samu inda zai zo na. Don haka wannan hadisi yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan juma'a a lokaci na farko, ko da wuri yake yin sallan juma'an shi. A lafazi na Muslim yake cewa mun kasance muna yin sallan juma'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza zalati shams, idan rana ta gota, summa narji'u natatabba'u alfa'u, sannan sai mu zo ko kuma mu dawo muna neman inuwan da za mu zo na. A ruwayan Muslim sai da ya ce sai rana ta gota, rana tana gotawa sai su zo su yi sai su yi sallan juma'a ne. Shine kuwa mafi yawancin malamai suka tafi suka ce lokacin sallan juma'a shine lokacin sallan azhar. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake aikatawa, yana tsaye da sallan juma'a bayan zawali, sai dai ana zawali na yi sai mai yayi sallah din, kamar yadda wannan hadisi yake cewa in su idar da sallah har su nemi inuwa inda za su zauna ba sa samun inuwa din. Kuma ya ce har sukan samu su dawo su huta a gida din kafin a yi sallar la'asar. Shi yasa da za a dinga sallan, shi yasa Saudiya su suna sallan mafi yawanci sallan azhar nasu a lokaci na farko, sai kaga tsakanin azhar nasu da la'asar akwai mai nisa. To amma mu nan mafi yawanci ba ma sallan azhar din a farkon lokacin shi, sai wajen a ƙarshe ƙarshen shi. Shi yasa sai kaga bai wuce awa 2 ba ko watakila wani wuri ma awa 2 tsakanin mai azhar da lasar. Amma kaga kaman su Saudiya watakila sai ka samu wajen awa 3 ko kusan 4 ma kafin tsakanin azhar da lasar ɗin. To mu ne dai nan kawai sai kaga juma'a mu sai wajen ƙarfe 2 ko wani lokaci muke, wanda ko za ka ga rana tana zawali wajen 12 da wani abu, amma ba za a yi sallan juma'a ba mafi yawanci sai wajen ƙarfe 2. To kaga an ƙara wajen awa 2, shi yasa sai kaga ana sallan juma'a kafin ka ankara ka jana kiran sallar la'asar kuma. To manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana sallan juma'a da wuri. Hadisi na gaba yake cewa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala ma kunna nakilu wala natagadda illa ba'da al-jumu'ati, muttafaqun alayhi, wa lafzu li Muslim wa fi riwayatin fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Sahal bin Sa'ad Allah yarda da shi yake cewa ma kunna naqilu, mun kasance ba ma yin kailula. Me kailula? Shine sunna ce idan kai sallan azahar ka je ka kwanta ka huta. Sabbai suna yin haka, kuma haka har yanzu a Laraba musamman da suka yi zoni a Saudiya za su gaya maka cewa idan lokacin aka yi sallah azahar to za ka nemi mutane akan titi ba za ka gansu, don kowa mafi yawanci ya tafi kailular shi. To sai ke cewa ba sa yin wannan kailula din sai bayan sallan juma'a, idan suka yi juma'a kafin su je su yi mai wannan bacci din. Sannan ya ce wala na tagadda illa ba da juma'ati, kuma ba za mu ci abincin rana ba sai bayan juma'a. Kenan ba sa cin abincin rana sai bayan sun dawo daga sallan juma'a ne. Wannan ma hadisin duk suna nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan azhar juma'a a farko mai lokaci, rana tana yin zawali sai sallan juma'a shi. Yace fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka muka kasance muke, ba ma kailula ba ma cin abincin rana sai ba mun soko daga sallan juma'a ne.
Hadisi na gaba yake cewa Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu qa'iman faja'at irun min ash-sham fanfatala an-nasu ilaiha hatta lam yabqa illa 12 rajula. Rawahu Muslim. Daga Jabir, Allah yarda da shi, yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaktubu qa'iman, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya kasance yana kudba ne a tsaye, ba zo ne ba. Kenan abin da ya kamata shine za ka yi kudbar ka ta kasance kana tsaye, sai dai wani ɗan lokaci guda wanda za ka bambanta tsakanin kudba ta farko da ta biyu, a wurin ake zama. Amma asalin za ka yi mai kudba sai ka tashi ka tsaya ka yi kudbanka. Sai ce faja'at irun min sham, sai wayansu mutane sai suka zo daga Sham. Fanfatalan nasu ilaiha, sai mutane suka juya sai suka tafi wajen wannan mutane. Hatta lam yabqa illa 12 rajulan, a sai da ya kasance babu wasu mutane suka rage a cikin masallaci sai mutum guda 12. Duk suka tafi harkar mai kasuwancinsu. Kamar lokacin ba ce musu kar su fita lokacin da ake kudba ba. Sai Allah ya saukar musu mai ya alladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalika khairul lakum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku wanda kuka yi imani, in an kira sallah liman ya hau kan mimbari, to ku taho zuwa ga mai zikiri, ambaton Allah, sannan ku bar saye da sayarwa, ku bar kasuwanci. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hakan shi yafi muku alkhairi in kun kasance kun sani. To sanan kwai kim Allah subhanahu ta'ala sai bai ba musulmi mai wani wahala ba, sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Sannan idan kuka kidar da sallah, to wannan kuwa sai kowa ya je nemi abin da yake nema. Ka je ka nemi duniyan ka, ana idar da sallah, ba ce ran Juma'a ka zo na gaba ɗaya kar ka buɗe shagonka daga safiyar yamma ba. Dan watakila awa 1 ne ko zuwa awa 2 aka ce ka zo ka yi sallan Juma'a. Lokacin da liman zai hau kan mimbari ya yi kudba zuwa ya sallame, daga wannan lokaci an sallame ka, ka je fas'au fantashiru fil ard, kai ku tafi bayan ƙasa ku je ku nemi abin da za ku ci. Ko da ƙarshe sai ya ce me? Wallahu khairu razikin. Ku sani cewa Allah subhanahu wataala shi fi azurtawa. Wa yake ba da arzikin? Ba Allah subhanahu wataala ba? Shi yasa kullum malamai suke cewa mutum ya zo masallaci yana sallamewa sai miƙe ya ce jama'a ga matsalata, ga matsalata. Bai ya ga ma mutane ba, bai iya ga Allah subhanahu wataala, amma zai ga mutane. Sai ka ga so da yawa wani wuri in kai sallah ana sallamewa, musamman Juma'a, sai ka ji watakila ko kai bara a barka kai askar naka ba. Wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. To amma abin da ya fi shine me? In kai dar kai askar naka sai ka tashi kuma ka tafi, an baka lokaci ka je ka nemi mai duniyar da kake nema. Amma ka sani mai arziki yana wurin Allah. Da za ka zo na ma ka roƙe shi ya fi kafin ka tafi. Ka yi addu'o'inka ka gama, ko minti na minti 5 ka tsaya ka yi subhanallahi walhamdulillahi ka da Allahu akbar naka ka gama, ka karanta ayatul kursi, ka karanta falaki da nasi da kul huwallahu, wanda su ne maganin mai sharruka. Ka roƙi Allah bayan ka idar da sallanka. To mun ba ma yin haka. Sallan ma ya muka zo ta. To sai sahabbai wannan lokacin ba sokar musu da wannan ayan ba, da suka ga yan kasuwa sun zo kawai sai suka watse suka taho, suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kudban shi. Daga shi sai mutum 12 kawai. Sai aka ce musu to daga yau yan kira sallah ba sai ba sayarwa.
To mun ga su manzo sahabbai kenan, duk suna yin abu sai a saukar musu da aya domin su gyara ko da sun kai kuskure. To kaga muka yanzu baka da wannan, ba za ka ce kawai gashi sahabbai sun tafi kasuwancinsu, domin lokacin ba ce musu mai su zauna su saurari kutba ba. Kawai su suna ganin kawai su je. An kai yanayin da lokacin da ma har ake magana cikin mai sallah din, sai daga baya aka zo aka hana su yin sallah. Kuna sallah kuna tattaunawa da abokinka ko wani abu a farko, sai daga baya aka ce to in ana sallah to ayi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan sallah ita ba a magana cikin ta. Abin da ake shine tasbihi da tamidi da kuma mai addu'o'i. Don haka sahabbai sai suka watse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kudba, suna ganin yan Sham sun zo sai suka mai watse, kowa ya tafi wajen kowa ya samu abun da ya kama. Suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai da mutum guda 12 kawai. Mutum 12 kawai suka tsaya. Aka ce a cikinsu akwai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da su Umar da Jabir. Su kan ba su tafi ba, sai suka rage. Wayansu duk da ba saukar da aya ba suna nan suna zaune. Kamar sai na Umar ma da wani lokacin ya ga abu sai ya ce ina ma aya ta sauka kaka da aka an yi kaza, sai a saukar da aya. Aka ce ana cikin abun da sai na Umar wani lokaci zai magana sai kuma a saukar da aya daidai gwargwado abun da ya faɗa kai din, sai Allah ya saukar da aya akan wannan din. Da haka sai sahabbai suka watse. To amma fa mu sani cewa su sahabbai sun kasance duk kuma abun da suka samu suna karatu to aiki za a kai da shi. Yanzu aka ce musu to in an kira sallah kar kowa ya tafi mai ya je ce zai sai da sayarwa. To daga lokacin sai suka daina. Kuma ana kudba ba za ka gani ya fita ba. Shi yasa su suna karatun da ilimi kuma su yi aiki da mai ilimin nasu. Ga ilimi a yi shi, ga aiki kuma. Ba kamar mu ba yanzu ko ga tarin ilimi sai dai ba aiki. Allah ya samu dace. Don haka sai suka kasance sun aka saukar musu da aya, aka ce musu daga yau fa ana kiran sallah to kar kowa ya tafi ya zona. To kai ma da haka in ka zo masallaci, in har liman ya hau kan mimbari to komai da komai ka dakatar da shi, in ba abun da ya kasance mai wajibi ba. Don haka mu lura, mu yi ƙoƙari mu ringa zuwa masallaci a cikin lokaci, matuƙar ba mu da wani uzuri, mutum kawai halittar sallan juma'a. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya shiryar da mu, ya ba mu zaman lafiya, ya tsare mu daga dukkan fitina. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.